Haka a dunkule zan isar wa 'yan uwana samari matasa. Wasaya, sunan lakcar wasaya. Idan an ce wasaya, ma'ana wani abin da ake so ka saurare shi, ka ji shi, ka riƙe, ko wanda ya magana yana raye ko baya raye, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da shi. Abu na farko shine, 'yan uwana, lokaci ya yi kuma zamani ya canja. Zamani ya canja, zamani ya canja, abubuwa sun caccanja a rayuwar mu ce yau da gobe. Kullum duniya canjawa take, siyasar duniya ta canja, kuma ma'amaloli na kasuwanci ya caccanja. Haka harkoki na addini, yau an cuccusa abubuwa suna ta caccanjawa dare da rana, kullum muna ganin canji. To babu abun tausayi shine matashi wanda yake tasowa, yake da ɗan sauran shekaru. Me yasa nake mai da magana ta ga matasa? Saboda idan an ce mutum matashi ne, watakila akwai wata shekara 70 da take jiransa, zai zo ya shanye ta nan gaba, ko wata shekara 80, ko wata shekara 100 ma watakila, ko ƙasa da haka ko sama da haka. Wallahi duk wanda zai rayu a wannan ƙasa tamu ta Najeriya a waɗannan shekaru da na ambata muku, wallahi yana buƙatar ya kimtsa, yana buƙatar ya shirya. Kuma shi abun tausayi ne matuƙar ba a samu canji a wannan ƙasa ba. Najeriya ƙasar mu ce, kuma muna da 'yanci a kanta. Yadda kowa zai yi tutiya da ƙasarsa, mu ma za mu yi tutiya da ƙasar mu, kuma da mu ne za a sanya tubalin da za a gyara ƙasar. Ba wani wanda zai zo ya maka gadara da ƙasarka ya hana ka faɗan abin da yake zai taimaki ƙasar ka ya gyara ta. Ku matasa, ku ne abin tausayi. Ku matasa, ana nema a binne ku, a kai ku makabartar tarihi, ya zama ba ku da amfani nan da shekaru masu zuwa, idan ba ku farka ba, in ba ku waye ba. Da haka wasiyoyina suna gare ku ne kamar haka. Na farko, duk matashin da yake so ya yi rayuwa mai 'yanci a ƙasarsa, kuma ya ji daɗin rayuwar nan daidai gwargwado, kuma ya mutu ya gamu da Allah lami lafiya, to ya kula da waɗannan abubuwan da zan faɗa. Abu na farko, babban gata a gare ku shine ku zama musulmi. Me yasa na ce ku zama musulmi? Akwai wanda in tafiya ta yi tafiya suna barin musulunci. Wannan kuma ina magana ne da mazanku da matanku. In na ce matashi, ko da na ce kalmar matashi, to ba sai na yi ta maimaita matashiya ba, ina nufin matashi da namiji da na mace gaba ɗaya. Ku zama musulmi. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wasiya ce aka Alqur'ani, kar ku bari ku mutu face kuna musulmi. Yaya zan rayu ina musulmi? Duk abin da musulunci ya zo da shi yake tabbatar da rayuwarka akan musulmi, ka yi ƙoƙari ka kyautata, ka yi ka kula da sallah, ka kula da azumi in lokacin azumi ya zo, da na nafilfili wanda a tsawon shekara ana yin su. Idan Allah ya hore maka, ka yi zakka. In Allah ya hore maka, ka je aikin hajji. Idan ka samu dama, kai noma ka fitar. Idan ka samu dama, kai kasuwa ka cire hakkin Allah. Duk abin da Allah ya hore maka na hakki da aka ce ka ɗauka ka bayar, ka bayar. Idan ka kula da wannan, su ne rukunan musulunci, abubuwa waɗanda suka zama dole ka kula da su don ka zama musulmin ƙwarai. Duka abubuwan da za su iya lalata maka addinin ka, karka yarda da shi, ko a siyasa, ko a kasuwa, ko a zamantakewa, ko a auratayyar ki da ke da mijinki, ko ma a menene. Duk yanda za ka yi dai, ka riƙe wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Za a buga da mu, za a je, za a dawo, ko ma me za a yi, muna nan da kalmar ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ba a samun tabbatuwa a cikin musulunci, a rayuwa mai yanci a cikin musulunci, yan uwa, sai an san musulunci. Shine wasiya ta biyu, shine ku yi ilimi, ku je makaranta. Duk yanda kuke da kishin addini, idan ba ku je kuka koyi ilimi a wajen waɗanda suka san ilimin ba, to za a samu matsala. Jahilci yana da matsala, jahilci haɗari ne, jahilci guba ne, jahilci masifa ce. Ilimin nan kuma, ‘yan uwana, shine zai ba ku kariya, ya ba ku tsaro akan aƙidar ku. Ilimi na addini shine zai ba ku tsaro akan musuluncin naku. Ilimi na addini shine zai baka kima da daraja a cikin al'ummarka. Ilimi na addini Shine zai yi riko da hannunka ya maka jagora duk abin da ka sa gaba kaga kana yin sa a daidai. Ilimi na addini shine zai ɗaga darajarka a cikin al'umma, a cikin mutane. Ilimi na addini shine zai sa Allah ya soka, mala'ikun Allah su soka, bayin Allah na ƙwarai su soka. Ilimi na addini shine zai fitar da kai daga duhu na jahilci da jahilai suke rayuwa a ciki, ya ɗora ka akan haske na imani da musulunci. Ku je makaranta ku yi karatu. Alhamdulillah, duk wanda yake zaune a Kano ba da matsalar zuwa makaranta ko ina. Alhamdulillah, akwai ilimi daidai gwargwado. Akwai masallatai ana ta darasi magariba, isha'i. Akwai makarantun islamiyu da na yara da na manya da na matasa, duk akwai. Sannan kuma akwai hanyoyin samun ilimi, kafafen yada labarai, gidajen rediyo, social media ɗin nan da ake ta kallo. Duk wanda yake da waya a hannunsa, in ya ga dama kullum da zai bacci ba sai ya ji tafsirin malami biyar, shida, bakwai, duk akwai. Duk wanda yake da waya a hannunsa yana saka data, in ya ga dama bai zai bacci ba sai ya ji karatun Qur'ani na malama da yawa. Wa'azzuka ga sunan barkace, hudubobin juma'a ga sunan barkace, karatuttuka na littafi ga sunan barkace, sai wanda mutum ya ga dama. Malamin ma sai ka zaɓa irin malamin da kake so. Za ka shiga ka zaɓi ainihin wato malamin da kake so ta ɓangarori da dama, ga irin su Darul Fikir. Duk shabab suna iya shiga su ɗaɗɗauko malamai da karatukansu a fassara ma Qur'ani tun daga farko har ƙarshe. Kana kwance akan gadonka kullum kawai daga 9n dare zuwa 10, ko daga 10n dare zuwa 11n dare, wayarka kawai zaka kunna, zaka iya jin tafsirin Alƙur'ani a wata ɗaya, ka gama jin Qur'ani gaba ɗaya, ko a wata 2. Kaga hanyoyin samun ilimi ka same shi. Bayan da za a yi ka je a kasuwar ka da kai jahili, ko a wajen siyasar ka da kai jahili, ko a wajen aikin gwamnatin ka da kai jahili, ko a cikin mu'amalar ka da kai jahili. Kar ku yadda ku rayu cikin jahilci. Bayan nan kuma ku kula da ilimin zamani. A da'awar mu muna kira a yi ilimin addini, a yi ilimin zamani, don saboda da shi za a ci, da shi za a sha, da shi za a yi mu'amala. Kuma ya zama larura yau, in kai baka yi ba ta tsallake maka, sa ɗanka ya yi, sa ƙaninka ya yi, sa ɗiyarka ta yi, sa kaza ɗinka ya yi. Ku yi karatu, kada ku zama jahilai a zamanance. Za ku ga ƙasƙanci a Najeriya idan ba ku yi ilimin zamani ba. Za ku wulakanta a Najeriya idan ba ku yi ilimin nan na zamani ba. Za a ci muku kashi, za a wulakanta ku, za a muku ba daidai ba idan ba ku yi karatu ba. Yanzu ma kun yi karatun ana danne ku, ana hana ku, ana ainihin turmushe ku. To ina ga in duk kuka zauna ba ku yi karatu ba? Wallahi matasa na, idan ba ku yi ilimin nan na zamani da na addini ba, wallahi za a zo a ƙasar nan ana rabon arzikin ƙasar nan, wallahi sai dai ku zama 'yan kallo. Shirin da ake wa ƙasar nan nan da wasu shekaru, duk wanda bai yi ilimi ba, ko bai sa ɗansa ko ƙaninsa ko ɗan uwansa yi ilimi ba, wallahi zai zama ɗan kallo. Za ka ga baƙin ciki, za ka ga tozarta. Kar ku yi wasa da wannan. Dole mu rarraba kanmu. Wani ya tafi soja, wani ya tafi ɗan sanda, wani ya tafi immigration, wani ya shiga kasuwa, wani ya shiga noma, wani ya shiga siyasa, wani ya shiga waccan jam'iyyar, wani ya shiga waccan jam'iyyar. Duk mu rarrabu, kada mu yadda mu dunkula a jam'iyya guda ɗaya. A rarrabu ƙwarai kuwa, ai baka da garanti, watakila waccan jam'iyya ce za ta ce, watakila waccan ce. Mu ko ina muna so a samu wakilci. Ba daidai bane mu dunkule. In muka dunkule muka haɗe a jam'iyya guda ɗaya, suka zo suka murƙushe mu dare ɗaya fa, ai bai yi ba. Da haka ka ji a ranka, in kana jam'iyya kaza, dan uwanka yana wancan jam'iyyar, to ka ɗauka wakiltan ka yake yi. Akwai inda aka zo ana manta jam'iyyar, in aka zo musulunci sai a manta maganar jam'iyya. Da haka lallai waɗancan su shiga su mamaye waccan jam'iyyar, waɗannan ma su shiga su mamaye waɗancan jam'iyyar, don duk inda ta faɗa bagas. Ina fatan kuna fahimta na. To ku kula da wannan. Dangane da abin da ya shafi ilimi na zamani, a yanzu al'amura sun canja, ya zama mana larura. Larura kamar yaya? Saboda gwamnatin ana dama ta ne da rayuwar ma ana dama shi ne da ilimin na zamani. To alhamdulillah, tunda mun samu tarbiyya ta addini, muna ta karatun Alkur'ani, muna ta karatun hadisi, muna ta ilimi, alhamdulillah, to kuma sai mu zo mu samu ilimin zamani. Kar ku yadda da duk wanda zai hana ku je ku nemi ilimin zamani. Wallahi tallahi wata ajanda ne ake kawowa don a da mu ƙasa, a da mu jahilai, mai ta rayuwar jahilci, mai ta rayuwa a daji, mai ta rayuwa cikin kaskanci. A zo ana kasafta arzikin ƙasa, muna ji muna gani babu mu a ciki. Yanzu haka a Najeriya ɗin nan da kuke gani, saboda ci bayan mu, mu 'yan arewa, da ilimin zamanin nan da bamu yi ba da yawa, wallahi akwai ma'aikatu da yawa, wallahi babu ɗan arewa ko ɗaya.
Wani ya gaya min wata ma'aikata mai muhimmanci a ƙasar nan, ba zan faɗi sunanta ba. Ya ce, "Wallahi malam, yau na shekara 15," ya ce, "wallahi ni kaɗai ne musulmi ɗan arewa a wurin nan. Kuma ma'aikata ce mai kyau, ana samun abubuwa da harka a ciki, amma yaran ba san da su ba." Ya ce ba a waye da wannan ba, duk 'yan kudu ne a wurin. To ina da irin waɗannan misalai barkatai daga nan har aka yi asuba in ta lissafa muku irin kisan mummuke da aka yi tai mana a ƙasar nan. An mai da mu baya, ba mu waye ba, ana cin ƙasar babu mu a ciki. Da haka lalle ne ku yi ilimin addini kuma ku yi ilimin zamani, sannan ku shiga kasuwa ku yi kasuwanci. Malamai masana suna cewa ita ƙasa tana samun ƙarfi da ƙarfin ilimi na zamani da ƙarfin ilimin addini da kuma kasuwanci. Ba a samun ƙarfi sai da kasuwa. Duk wanda yake Kano ba sai an masa bayani akan muhimmancin ya je kasuwa ba ai. Amma abun tausayi, samarin Kano, matasan Kano, kuna zaune kuna ganin ana shigowa a yi kasuwa a waje, daga waje a shigo a yi kasuwa a samu kuɗi a nan a fita, amma ku ba ku da rabo. Kullum kana zaune a cikin gari, wani zai shigo daga ƙauye kaza ya zo ya kasuwanci, ya tattara ɗan abin da zai tattara da abin da ya samu, amma kai kana zaune kana cize yatsa a bakin titi. Idan wani ya wuce da mota mai tsada kana Allah ya isa kuɗinka. In ɗan siyasa ya wuce kana cewa Allah ya isa, azzaluman ƙasar nan sun cuce mu. Baka je ko ina ba kuma baka shirya ka je ba. Ku shiga noma, kar ku zauna, ku yi noma. Wannan malamin naku, Malam Sa'id, daga nan yake tashi fa ya rufe karatu ya tafi Bauchi ya je ta noma. Yana da gonakin masara yanzu haka, yana da gonakin kaza, yana da gonakin kaza. Ni ma din da nake muku wa'azi ina da yan gonaki na. Yanzu na addu'a nake ta yi, wannan hadirin da na ji, in ce Allah ya saukar da ruwa, saboda yau kwana na 4 da yin shuka, na zuba masara buhu guda, wallahi ba yi ruwa ba. Ina ta addu'a Allah ya saukar da ruwan sama. Yawa dan har so nake ma a ce an fara yayyafa in tashi daga wa'azin nan in koma gida in ci gaba da addu'a Allah ya saukar da ruwa. Kwarai kuwa, ai idan baka yi sana'a ba a ƙasar nan, baka je gona kai noma kai karatu ba, ai murkushe ka za a yi. Ai ba zai yi ba, ba za ka iya ciyar da iyalinka da albashi ba. Sun kashe albashin, harkar albashi ta mutu. In ba kasurgumin ɗan kasuwa ne kai mai samu ba, ‘ya'ya da mata da katara, ba zai yi ba. Shi ma da ya je ƙara auren, ai ya san me ya taka. Yana da gonaki ne na masara, shi yasa yana iya ajiye masara ta shekara yana ci insha Allah ta'ala, dan har zakan masara ma nasa yana bayarwa. To shi yasa ya je ƙara aure. Dan haka ina ba ku shawara, wannan wasiya ta gare ku ya ku ƴan uwana matasa, ku kula da wannan, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, abin da ya shafi sana'a da tsayuwa da kai da gindi. Sannan kuma dukkan wasu ma'aikatu da ake shiga, ku je ku nema. Duk wani abu jami'i wato na harkar tsaro, ku shiga. Wallahi ne muku wasiya, soja ɗin nan ku shiga, ɗan sandan nan ku yi haƙuri ku shiga. Na shiga ba a ɗauke ni ba, na shiga ba a ɗauke ni ba, kar ya sa ka daina, ka ta shiga, wata ran za a ɗauke ka. Idan jiya Bahaushe ne yake yi, yau kuma Bayarabe ne yake, wataƙila Bayaraben ya ɗauke ka, wataƙila Bayaraben zai kauce, Bahaushe ya zo kuma ya ɗauke ka. Kar a ce ai gwamnatin Yarbawa ce, mu ba a ɗaukan mu. A'a, je a shiga, za a ɗauke ka insha Allah tabaraka wa ta'ala. Ina fata ana fahimta. Allah ya sa Hausawan mu da suke cikin gwamnatin, jami'an mu da suke cikin gwamnatin, su tuna da ƴan uwansu, su taimaka musu, su agaza musu. Ku shiga soja, ku shiga ɗan sanda, ku shiga immigration, ku shiga custom, ku shiga, ku shiga, ku shiga. Ina mantawa, ba zan manta ba, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama. Wallahi tun muna yara ƙanana muna ji yana faɗa. Ya sha tura mutane soja, ya tura Murtala, ya tura wane ne, ya tura wane ne, ya ce ku je. Akwai waɗanda ma suka je aka ce ai tsawon su bai isa ba. Sheikh Gumi ya ce ku je, a ce na ƙara da tsawona, a ɗauke su. Lokacin malamai suna da alfarma a ƙasa, ana ganin girman su, ba irin yanzu ba kuma da Allah dai ya sauwaƙe, mawaƙa ma sun fi su daraja a hannun masu mulki, sai dai Allah shiryar da su. Da haka ya ku yan uwana matasa, ina so ne ku zo mu tafi tare. Wato wata bakan damiya ne na ɗebo don mu tafi gaba ɗaya, kar a bar mu a baya. A addinin mu ci gaba, a zamanin kuma shi ma mu ci gaba, kada mu yi wasa. Bayan nan bari in sake dawo da mu gaba ta uku, shine akan abin da ya shafi rayuwar mu ta addini, rayuwar mu ta sunna. Alhamdulillah, mu ahlus sunna ne, ko muna da'awa akan sunna, alkitabu was sunna. Ba ma ɓoye abin da muke kai. Duk wanda ya san mu, wanda yake ganin mu ko yake jin mu ko yake sauraron mu, ya san muna cewa ne abi Allah, abi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a bisa karantarwar magabata na ƙwarai, sahabbai, tabi'ai, tabi'i tabi'ina, salafus salih. Duk wani addini da wani zai yi shi, in dai baya cikin Qur'ani da hadisi, Kuma baya cikin abin da magabatanmu suka karantar, ba sunansa addini ba, kuma Allah bai zai karɓa ba. Inna dina inda Allahil Islam. Addini karbabbe a wajen Allah shine addinin Musulunci. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Manzo Allah ce: alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, addu alaiha bin nawajiz, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, fa inna kulla muhdathatin biɗa wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nar. Wannan shine da'awar mu, kuma wannan ita ce aqidar mu. Ayi riko da addini, kuma ayi riko da alkitabu da as-sunna. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mana cewa za a zo lokacin da mai riko da addini, mai riko da sunna, mai riko da alkitabu wa sunna kalqabid alal jamr, kamar wanda yake riƙe ne da gaushin wuta. Kai ƙoƙari ka dan gwada riƙe gaushin wuta kaga zai riku? Wallahi ba zai riku ba. To malam, za a zo lokacin da addini, wallahi mai gaushin wuta ya fi ka samun sauƙi. Wannan kira akan alkitabu, wannan kira akan as-sunna, wallahi malam za a sha wahala a kansa. An juya al'amura, al'amura sun caccanja kamar yadda na yi muku a farkon laccata. Ana ganin gaskiya ana ƙinta, ana ɗaukan sharri ana yaɗa sharri, ana ƙasƙantar da mutanen kirki, ana ɗaga mutanen banza, shaidanu, shakiyai, mutanen banza, a shararrun mutane. Yau sun fi ka yanci a ƙasar nan, sun fi ka daraja, sun fi ka kima a ƙasar nan. An fi sauraron su, an fi jin su, an fi ɗaukan maganar su. Yanzu in malami zai yi shekara yana wa'azi yana cewa kaza, wallahi ba lallai a ji abin da ya faɗa ba. Amma in mawaƙi ɗaya ya yi waƙa ɗaya ta minti 3, 4, 5 ana yaɗa ta, duk sai an ji. Aike ma za a yi ta masa, an fi jin maganar su. Idan ka samu mawaƙi guda ɗaya, mawaƙi guda ɗaya ko ɗan dirama guda ɗaya, followers ɗinsa shi shi kaɗai ya ninka malamai guda 40, 50, 60 shi kaɗai. Wannan shine za ku ga haɗarin da al'umma take ciki. Zan maimaita: makiɗi, mawaƙi, ɗan rawa, ina fatan kana fahimta, ba wanda yake harkar addini ba. Idan ka ga mabiyansa, masu saurarensa, masu so su ji ya faɗi wani abu sabo, kullum in ya riƙe lasfika ji ake me zai faɗa sabo. Mabiyansa wanda suke bin sa, sai ka dunkule malamai 70 a ƙasar nan, wallahi ba su kai shi ba shi kadai. Wannan yake nuna maka ashe al'ummar taka da kake kira a kanta akwai sauran rina a kaba. Kuma duk daga cikin mabiyan nasa ba masu sallah ne, majoratin su ba masu sallah ba ne, ba wannan masu sallah ne, ba 'yan kudu ba ne, ba kafirai ba ne, ba arna ba ne. Kaga ashe akwai sauran tafiya. Wannan yana nuna cewa ashe al'umma tana buƙatar a wayar mata da kai akan muhimmancin addini. To iya ɗan waɗanda suka riƙe addinin kuma ba ƙyale su ba. Yanzu alhamdulillah, cikin taimakon Allah, da'awar da take tafiya ita ce da'awa ta sunna, ta alkitabu wa sunna. Ko ana so ko ba a so, ko an yadda ko ba a yadda ba, ko an ji daɗi ko ba a ji daɗi ba, alkitabu wa sunna dai, kira akan littafin Allah da sunnan manzon Allah, wallahi shine. Da haka ma in ma mutum yana da wata manufa yana tafiya wani guri, gwanda ya dawo ma a ci gaba da tafiya da shi. Mutane kuma alhamdulillah daidai gwargwado suna ta ganewa daidai gwargwado. Amma kifaffu waɗanda ake kifarwa, su ma ana nan ana ta daɗa kifar da su. Muna fatan Allah ya daɗa ganar da su. Ƴan uwana samari matasa, wasiyata ta ƙarshe a gare ku shine ku yi riko da alkitabu, ku yi riko da as-sunna, littafin Allah da sunnan manzon Allah. Abin da nake nufi, wannan addinin da za ka yi, duk abin da za ka yi, ka tabbatar an baka dalili a cikin littafin Allah ko sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ka yadda a ɗora ka akan mafarki, kar ka yadda a ɗora ka akan ra'ayi, kar ka yadda a ɗora ka a son zuciya. Lokaci ya wuce da malami zai zo yana baka labarin wasu mutane a mafarki, ai an yi kaza, ai wane yayi kaza. A'a malam, kawo hadisi, karanta mana a cikin hadisi. Malam, yi mana bayani a cikin littattafai Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Fassara mana Qur'ani, Ibn Kathir, Ibn Jarir Tabari, Imam Shaukani ya ce kaza, Imam Al-Baghawi ya ce kaza. Ba mu reference, ka ba mu wannan da shine za mu bauta Allah, dan su ne suka san Allah, suka yi bincike, suka yi rubutu akan addinin Allah. Ku daina yadda da molanka, ku daina yadda da surutai marasa amfani. Idan ba haka ba za a samu rabuwar kai. In ba haka ba addinin zai zama ya samu mushkila da manyanmu da ƙanananmu gaba ɗaya. Mu yi ƙoƙari mu dunkule akan gaskiya ƙwaya ɗaya. Wannan gaskiyar sai dai a ƙibinta, ita ce littafin Allah Ita ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ko wannan shine wasira Alqur'ani. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku bi shugabanninku. Wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi manzon Allah za ku shiriya. Yau kuma ana yaƙi, ana hana ku ku bi maganganun manzon Allah. Musulmi ya zauna ya saurara wani yana zagin sunnar Annabi, musulmi ya saurara wani yana wulaƙanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Abun mamaki, a duk duniya abin da muka sani inda za mu samu bayanin Annabi, in dai mutum musulmi.